Haka duk abin da yake na gaibu, abubuwa irin na su ruhi, wannan abu ne wanda mutum ba zai taɓa ganowa. Wa yas'alunaka anir ruhi, zaka qul ruhu min amri rabbi. Ai ka da kana da rai, amma ga ma abin da yake jikinka, rai, a ina rai yake a jikin mutum? Har yau akwai likitan da ya gano inda rai yake ne? A tafin sawu yake, a ƙeya yake, a cikin ƙwaƙwalwa yake, a ciki yake, a baya yake, a hannu, a kan yatsu? Qul ruhu min amri rabbi. Shi yasa ma dan Allah ya tsaye da kai a iyakar ka ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kai fa dan adam, kar ka yaudari kanka. Kai fa ilimin da aka baka fa dan cikin cokali ne. Ilimin da aka baka fa dan cin, baka san komai ba kai dan adam. Ka tsaya kawai a iyakar ka, kai dai tunda Allah ya ce ma akwai rai, kawai ka tsaya ai akwai rai, shikenan. A ina yake, yayi hakikanin sa yake? Wallahi baka isa ka gano hakikanin rai ba. Allah da ya halicci rai kawai shi ya san yaya rai yake. Kai dan adam ba za ka taba ganowa ba. Shi yasa malahida har yau bincike suke, wai sai sun gano yaya hakikanin rai yake, kuma wallahi ba za su iya ganowa ba. Kullum bincike suke sai sun gano yaya rai yake, yaya ɗabi'ar rai take. Ba za ka iya ba. Iya abin da shari'a ta sanar da kai ɗin nan, to ba za ka iya karawa a kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa. Shi yasa a Abul Atahiya yake cewa a abin da cewa wa ya man yadda'i fil ilmi falsafatan arafta shay'an wa ghabat anka ashiya. Kulli man yadda'i, fa kulli man yadda'i fil ilmi falsafatan arafta shay'an wa ghabat anka ashiya. Duk yanda kake ganin wai kai masani, ka iya, ka sani, kawai dai shedan ne yake wasa da hankalinka. Me ka sani? Baka san komai ba wallahi. Arafta shay'an, ka dai dan san wani abu kaɗan, wa ghabat anka ashiya, wa abubuwa kuma sun faku a gare ka. Wato abin da ka sani din sunansa shay'an, ɗaya ka sani, shay'an wani abu ka sani, abubuwa kuma sun buya a gare ka. Wannan shine ilimin ɗan adam. Duk yanda ake ga ya cika ya sani, to abin da ya sanin katratun ne min al-bahri an kwatanta da abin da bai sani. Abin da ka sani an kwatanta da abin da ka jahilta, to kamar ma baka san komai ba ne kawai. Shine arafta shay'an wa ghabat anka ashiya. Sai Allah ce ma utitu min al-ilmi illa qalil. Saboda haka wato a waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na gaibiya. Ranan nan ana ta bincike har yanzu a kanta, amma har yanzu ba a gama bincike a kanta ba. Abubuwan da aka sani a kanta sashi ne, akwai abubuwa da yawa wanda ba a sani ba game da ita, kuma ba za a taɓa sani ba. Washamsu tajri li mustaqarrin lah. Shi yasa Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ma rubuta risala ta yin raddi wa waɗanda suke cewa wai rana ba tafiya take, rana ba gudu take ba, wai a tsaye take. Wannan kafin daga baya fa su je su ƙara bincike kenan. Dan sau da dama Alkur'ani zai ambaci abu su ce ba haka ba ne, su a binciken su kaza ne, kuma daga baya su da kansu su dawo su ce sun gano abin da Alkur'anin nan ya faɗa a shine tabbatacce. Hatta a abin da yake abi a wasama banainaha bi aidin wa inna lamusi'un, ai da sun yi jayayya. Malamai suka ce to abin da ya da Qur'ani ya nuna duniyan nan ba daga take, inna lamusi'un, kamar balan-balan ne, faɗaɗuwa take. Kaga daga baya kuma su da kansu suka gano Qur'ani ya riga su da shekara 1400. Sun dawo sun tabbatar da wannan teorin da Alkur'ani ya zo da shi. To haka kuma a batun wato cewa abin da ya shafi dahayul ard wal arda ba'da zalika dahaha, shi ma wannan haka aka ta jariya suka ce ai duniya kurawiyatu shakl, kamar ƙwallo take a mulmule. Malamai suka ce musu a kamar kwai take. Kaga suka yi ta ja, kaga sai a ƙarshe kuma su da kansu suka dawo suka ce eh, sun gano cewa ba a sumulmule take kamar ƙwallo ba, a'a, abokaɗa take kamar kwai. Saboda abin da Allah ya ce, shi yasa mu kullum duk wani zafin kai da wani zai bincike ce ka su a bincike kaza ba kaza ba ne, ta aje dai a ƙara bincike, eh, aje dai a ƙara nazari. Kuma in dai za a yi nazarin da gaske sai an gano wanda Qur'anin ya faɗa shine daidai. Shine wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. To kuma ta wajen gudun nan, kamar yadda na faɗi, in kaga masanan suna bayani yaya ɗabi'ar gudun ranar take, zaka ga cewa lalle wani irin gudu ne wanda kai in ba a fannin kake ba, ba za ka fahimci abun ba. Kai dai iya abin da zaka riƙe, Allah dai ya ce mana tajiri, tunda dai sun tabbatar da tana gudun, sai dai su ce amma ga yanayin gudun, to wannan su je su karata. In dai sun tabbatar da gudun, magana ta kare. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
Zalika taqdirul azizul alim.